Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato nahiyar Afirka, a inda za mu yada zango wato a Jamhuriyar Nijar, ƙasar da take wato fuskantar takunkumai da dama bayan tumɓukar da wato gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. Daga nan kuma za mu dangana wato taro na IES da ko kuma taro na AES da ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar suka gudanar domin samar ga mafita ga wato yankunansu. Har ila yau kuma za mu wato rankaya zuwa wato ƙasa Najeriya, daga nan kuma mu rankaya jihar Kano, a inda kotun wato sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi fatali da sahihancin wato gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna na jihar Kano wanda aka zaɓe shi a zaɓen da ya gabata, tare da tabbatar da Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, a inda wato lamarin ya ɗau ɗumi sosai. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wato za mu rankaya wato taron ƙasashen nan guda uku wanda suke cikin ƙungiyar AES, taron ministocin kuɗi na ƙungiyar AES da suka haɗa da ƙasar Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar. Ministocin tattalin arziki na kuɗi na ƙasashen Burkina Faso da Mali da Jamhuriyar Nijar sun gudanar da wani babban taro nasu na mambobin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel ta AES. Taron ministocin kuɗin na ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Jamhuriyar Nijar da ke zaman ta na farko ya mayar da hankali kan batun ci gaban tattalin arziki a yankin Liptako Gurma da ya haɗa wato ƙasashe uku. Kamar yadda za mu kawo muku rahoto na musamman da wakili ya haɗa mana kan wannan batu na taron.
Ministocin dai sun yi maraba da gudanar da wannan taro da ke zama na farko, inda suka ce ya gudana ne yadda ta kamata, duk kuwa da mawuyacin halin tattalin arziki da tsaro da ƙasashen uku ke fuskanta, lamarin da ke nuni da irin tsayin daka da waɗannan ƙasashe na Burkina Faso, Mali da kuma Nijar suka yi, inda suka jaddada kakkausar suka kan hare-haren ta'addanci da ake kaiwa a yankin na Liptako Gurma, tare da nuna aniyarsu ta yin aiki tare domin jin daɗi da walwalar al'ummar yankin, inda suka ba da shawarwari da dama. Bubakar Saidu Mummuni shine ƙaramin minista da ke ƙarƙashin Firaminista kuma ministan kuɗi na Jamhuriyar Nijar.
L'accélération de la mise en place de l'architecture.
Samar da tsari na doka kan samar da kuɗaɗen tafiyar da ƙungiyar, inganta kuɗaɗen tafiyar da ƙungiyar, inganta zirga-zirgar al'umma ba tare da cikas a tsakanin ƙasashen na AES. Tunanin samar da tsari na kirkiro da hanyoyi kamar samar da kamfanonin jiragen sama na ƙungiyar, samar da hanyar jirgin kasa da cikakkun hanyoyin mota, samar da ruwan sha mai inganci da bunƙasa harkokin noma da kiwo, samar da tsari na rigakafin ƙarancin abinci a tsakanin ƙasashen, samar da wani asusu na kula da bincike kan samar da ingantaccen makamashi da zai amfani al'ummomin ƙasashen, samar da tsarin kafa masana'antu da kafa kwamitin ƙwararru wanda zai nazari kan batun kuɗi na bai ɗaya na ƙasashen da kuma rubunya sabon abokan hulɗa daga ko'ina don amfanin ƙasashen.
Des partenariats.
Sai dai da suke magana kan wannan batu na taron ministocin kuɗi da tattalin arziki na ƙasashen na AES, masana tattalin arziki sun yi amannar cewa samar da kuɗi na bai ɗaya hanya ce mafita ga waɗannan ƙasashe. Yusuf Bubakar Kado Magaji na da wannan ra'ayi.
Wannan ƙungiyar ya kamata ta yi natsuwa a hankali a samu a ƙyanƙyaro wannan kuɗi namu. In an ƙyanƙyaro su, za su zamanto muna da Banque Centrale tamu ta ƙasashen Sahel. Saboda in ana son ƙasashen mu su ci gaba, arzikin ƙasa ya tabbata ya bunƙasa, dole sai mun ƙyanƙyaro kuɗin namu. Mutum ya ce bai son harkar, yana gaba da kai. Daidai ne ka yarda kuɗin da ka kashe shi zai ƙero su, shi zai ce ma ga wanda za ka yi da su.
Tuni dai 'yan kasuwa suka soma tunani na ganin sauyin da za a samu a nan gaba zai ba su damar su ma su samu sauyi a cikin harkokinsu na kasuwanci ta hanyar kera kayayyaki maimakon komai sai an shigo da shi daga ƙasashen waje.
Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban 'yan kasuwa masu shigo da fitar da kayayyaki, cewa yayi.
A matsayina na ɗan kasuwa, waɗannan ƙasashen da suke wannan kere-kere muke zuwa muna siyo kayayyakin da muke amfani da su a ƙasarmu. Mu ma akwai da yawa daga cikinsu da muke iya kera da kanmu, amma dan rashin incin kanmu shi ya saka ban mu iya mu kera kayan nan, hatta da allura, hatta da buton, hatta da keken hawa basukur, hatta da keken ɗinki. Yau shekara da shekaru muke raye a cikin ƙasar nan tamu, amma ba mu iya da kanmu ba. Kai, hatta da tabarman leda, hatta da buta ta leda ko ta ƙarhi, ba mu iya yin da kanmu. To lalle lalle, alhamdulillah, in aka ci gaba da wannan bin shawarorin da muke badawa da mu da sauran jama'a, to lalle arzikin mu zai bunƙasa.
Tun dai ƙasashen uku na Mali, Burkina Faso da kuma Nijar suka sauya yarjejeniyar girke jiragen yaƙin sojojin Faransa a Afirka, inda Nijar daga nata ɓangare ta soke yarjejeniyar hulɗa da Faransa a fannin raya al'adu, wacce ta haɗa ƙasashen biyu kusan shekaru 50 da suka gabata, matakin da ya tanadi rufe cibiyoyin haɗin gwiwar raya al'adun Nijar da Faransa na birnin Yamai da kuma Zandar, kamar yadda hukumomin na Nijar suka sanar a wata wasiƙa da suka aike wa hukumomin na Faransa.
Wakili kenan da ya haɗa mana rahoto kan wato batu na taron waɗannan ƙasashe na AES. Sannan kuma za mu dangana wato ƙasa Najeriya, inda za mu dira wato jihar Kano, inda ake ta turka-turka kan hukuncin da kotun wato ɗaukaka ƙara ta fitar. An bankaɗo sabon wato shirin tayar da hargitsi a jihar Kano kan hukuncin tsige gwamnan Kano wato Abba Gida Gida. Wata ƙungiyar goyon bayan APC ƙarƙashin inuwar Progressive League of Youth Voters wato PLYV ta nuna damuwa cewa gwamnatin jihar Kano na shirya zanga-zanga don tayar da tarzoma a babban birnin jihar a ranar Laraba 26 ko kuma 29 ga watan Nuwamban shekarar 2023, rahoton da Blueprint ya sake. Hakan ya biyo bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara na baya-bayan nan ta tsige gwamnan jihar Kano wato Gwamna Abba Kabir Yusuf daga kujerarsa. A cikin wata sanarwa da ya saki a ranar Talata 28 ga watan Nuwamba a Abuja, Audu Usman Shu'aibu, shugaban ƙungiyar na ƙasa, ya buƙaci hukumomin tsaro da su shiga lamarin sannan su kare mazauna Kano daga tashin hankali. Shu'aibu ya yi zargin cewa an shirya zanga-zangar ne don tsoratar da gwamnatin ko kuma kwamitin kotun ƙoli da ke jagorantar ƙaran zaɓen gwamnan jihar Kano da aka ɗaukaka, ta yadda za a juya hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke nasara ya koma wato wajensu. Sanarwar ta ce a wani ɓangare, muna son ankarar da jama'a tare da yin kira ga Sufeto Janar na 'yan sanda na darakta wato da Darakta Janar na DSS kan ayyukan rashin imani da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yake yi akan kaya wato akan kayan da ya sha na zaɓensa a kotun ɗaukaka ƙara. Wato tawagarmu a Kano ta sanar da mu cewa gwamnatin NNPP a jihar Kano ta kammala shiri tsab don kwaso dubban masu tayar da tarzoma da sunan magoya bayanta daga ƙananan hukumomin jihar Kano 44 wato don yin zanga-zanga a kan kayan da NNPP ta sha a kotun ɗaukaka ƙara. Shu'aibu ya nuna takaicinsa kan yadda gwamnatin da aka ɗaura wa alhakin kula da rayuka da dukiya za ta kitsa matakin da ka iya wato kai mutane ga halaka da kuma asara. Ya yi nuni ga abubuwan da gwamnatin ta yi a baya, yana mai misali da rusa kadarorin mutane da suka mallaka ta hanyar halal da gwamnatin ta yi waɗanda kuɗinsu ya kai sama da wato naira biliyan 200 cikin kwanaki 6 da kama aiki. Da yake kira ga hukumomin tsaro da abin ya shafa, Shu'aibu ya roƙe su da su taimaka wajen kare rayukan mazauna garin Kano da al'ummar jihar Kano. Yayin da yake kira ga dattawan da shugabannin da kuma su shugabannin NNPP, sanarwar ta ce wannan mataki na a mutu ko kuma a yi rai yana da hatsari ga zaman lafiya kuma ya zama dole a gaggauta yi wa tufkar hanci. Hakan na zuwa ne kwana ɗaya bayan magoya NNPP sun yi gudanar da zanga-zanga a jihar ta Arewa maso yamma. A ranar Litinin ne gungun masu zanga-zangar suka mamaye wurare masu muhimmanci a cikin birnin, wanda ya haifar da cunkoson ababen hawa da kuma cikas ga harkokin kasuwanci. Ɗaruruwan matasa da ke marawa Abba Kabir Yusuf wato sun mamaye manyan tituna kamar su Kano Zaria Road, wato kamar su Zaria Road, Maiduguri Road da kuma Kantin Kwari, rahoton da Daily Trust ta rahoto. A wani labarin na daban kuma, Mun rahoto muku a baya cewa lamarin Gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a jihar Kano na ci gaba da haifar da fargaba a jihar ta Arewa maso Yamma, yayin da 'yan sanda suka bankaɗo wani yunƙuri na tayar da tarzoma a jihar. Wanda ya kasance ne yayin da rundunar 'yan sandan jihar ta bayyana cewa ta bankaɗo shirin da wasu ƙungiyoyi ke yi na haddasa tarzoma a jihar kan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta tsige gwamnan jihar Kano. Jaridar Punch ta rahoto wannan rahoton. Hakan mu ma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.